A jamhuriyar Nijar, masana da ƙwararru ne ke mai da martani ga matakin ƙasashen Togo da jamhuriyar Benin suka ɗauka na buɗe iyakokinsu da Nijar ɗin domin shigar da abinci da magunguna da sauran kayayyakin jin kai, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata, biyo bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na kulle iyakokinta ga ƙasar tun bayan juyin mulkin da soja suka yi. Daga jihar Tawa, wakilin Yusuf Mamman ya aiko mana da wannan rahoto.
Jin kaɗan bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ne, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma sai da yawo ta gindayawa ƙasar jerin wasu takunkumai, ciki har da na kulle iyakoki da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar. Matakin da ake sa ran zai shaƙe lumfashin ƙasar tare da durƙusar da tattalin arzikinta, wanda zai iya jefa sabbin hukumomin mulkin sojin ƙasar halin lahul lakwata har su kai ga sauka. Sai dai hakan bata samu ba. To sai dai kuma ƙasar ta Nijar ta kai korafinta ga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta nuna cewar matakan sun saɓa wa ƙudurin ƙasa da ƙasa a fannin jin kai, abin da kai sashen jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya buƙatar ƙasashen su sassauta tare kuma da bada izinin shigo da cimaka da magani a matakin jin kai ga al'ummar ƙasar ta Nijar, kamar yadda Alhaji Nuruddin Ibrahim, malamin koyar da zamantakewa a wata tsangaya ta Tawa, ke cewa.
Idan ƙasa ta shiga wani hali kamar ko yanayi na yaƙi da sauransu, wasu abubuwa da wanda suke faruwa kamar ko wani ambaliya ta ruwa da wasu catastrophe da ake cewa da duka dai abun da shahidai wani bala'i ya samu ƙasa. Shi wannan sashen Majalisar Ɗinkin Duniya yana ɗaukan matakai saboda a kama jama'a ɗauki a samu a warware wani matsalan. Kuma a matsayin su na ƙasashe wanda suke zamantakewa da sauran ƙasashe namu na Afirka, kenan wannan hakki ne ga ƙasashen ƙasar Nijar na su ba ta ɗauki, su ba ta taimako idan ta shiga wani hali, tunda su jama'a ko da dai ana magana siyasa wani lokaci dole ne su a tausaya musu.
Tuni dai ƙasashen Togo da Benin suka karɓi wannan buƙatar, inda suka bayyana cewar sun buɗe iyakokinsu domin shigar da magani da cimakar, kamar yadda Ali Abdu Bongere, mai fashin baki, ke cewa.
Bisa ga wannan na ita ECOWAS ita kuma sai ta rubuta ma ƙasashen ga da ke da hulɗa da Nijar da sun ga kange iyakokinsu, sai ta ce musu to lalle akwai buƙatar ku yi duk abin da za ku yi ku buɗe hanya inda za a iya aika ma Nijar tallahi da magungunuka na kiwon lahiya. Kaji muharin takardun nan biyu da su waɗannan ministara biyu na harkokin waje na Benin da na Togo suka yi.
To sai dai kuma baya ga takunkumin har da barazanar aukawa ƙasar da ECOWAS ta yi domin mayar da hambararren shugaban, inda tuni ƙasar ta Nijar ta zargi ƙasar Benin da haɗa baki da ƙasar Faransa wajen kai mata hari. Matakin da kai ƙasar ta Nijar ɗaukar matakai akan ƙasar, lamarin da yasa 'yan ƙasar ta Nijar ke sa shakku ga kudirin da ƙasar Benin ta ɗauka na buɗe iyakokinta, in ji Ali Abdu Bongere.
To shin wanda adda wanga labari yana barin shi ko an buɗe boda shi yana barin boda ta buɗe? To kaji wadda zan ce wannan shi ke liƙe bodar da su sojan Nijar sun kai su riƙe maganin su can a je wajen ɗauko magani a iske kunama.
Ko da yake wasu na ganin dai ko baya ga manufar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, dama dai biri ya yi zufa gashi ne ya hana a gano. Da dama dai na ganin ƙasar ta Benin ta fiye ƙasar ta Nijar jin wahala sosai, shine ke mafarin buɗe iyakokin nata a wani abun da ke zaman faɗuwa ta zo daidai da zama, in shi Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa.
Wanda ya kwance ma zane kasuwa ya zo gida ya ɗaura ma shi jiki magayi, shi da ya liƙe ya yi mu shiga cikin damuwa.
Dama dai ƙasashen Burkina Faso, Mali da Gine sun yi biris da matakin na ECOWAS. Abin shirya a gani kuma shine matakin da yayi babba za ta ɗauka, wato tarayyar Najeriya, na ta amsa buƙatar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma aka san hakan. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To a yau ne ake shari'ar wani hari da aka kai wa wasu masu neman mafakar siyasa a nan Jamus ta hanyar cinawa inda suke tsuguna wuta, wanda ya sanadiyar mutuwar wani matashi ɗan ƙasar Ghana mai suna Samuel Yeboah mai shekaru 27 da haihuwa. Mutuwar tasa dai ba ita ce irinta ta farko ba a nan Jamus, sai dai shekaru 32 da afkuwar wannan ibtila'i har yanzu dai 'yan uwansa na fatan samun ƙarin haske kan musabbabin mutuwar matashin daga hukumomin Jamus. Usman Shehu Usman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Yau shekaru 32 kenan da aukuwar lamarin marar kenji, kuma yana tunatar da mummunar halin da aka shiga a lokacin, a cewar Joe wadda ke tare da mamacin a matsayin masu neman mafaka. A yanzu babban kotun jihar da ke Koblenz ta gayyace shi a matsayin shaida bisa lamarin da ya faru a ranar kamar ta yau 19 ga watan tara a shekara ta 1991, inda a sanyin safiya waɗanda suka aikata laifin suka zuba man fetur suka kunna wuta a kan matakalar katako, wanda kuma nan take gobara ta tashi. Gwamnan jihar ta Saarland Anke Rehlinger Ta nemi gafarar kamar haka.
Im Namen der saarländischen Landesregierung.
Da sunan al'ummar jihar Zalan nake neman gafara ga waɗanda ɓarnar ta shafa, iyalai da danginsu. Ina neman gafara bisa kuskuren da aka yi a wancan lokaci, walau ko an gano waɗanda suka aikata laifin ko kuma ana ci gaba da neman su.
Durch die entsprechende Aufarbeitung herausgearbeitet.
Gobarar dai a lokacin nan take ta ƙona hawa na sama na wani tsohon hotel. A lokacin baƙi da ke neman mafaka ne ke zama a ciki, waɗanda suka haɗa da 'yan Najeriya, Ghana, Cote d'Ivoire, Murtaniya da Sudan da kuma 'yan Yugoslavia. Samuel Kofi Yaboa mai shekaru 27 ɗan ƙasar Ghana ya mutu a sanadiyar gobarar. Ganin dukkan baƙi ne ke zaune a wurin da aka cinna wa wutar, ya sa izuwa wannan lokacin kusan kowa ya yarda masu wariyar jinsi ne suka aikata laifin, inda kuma ita kanta gwamnan jihar take cewa.
Für mich ist zum heutigen Zeitpunkt vollkommen klar,
A gare ni har zuwa yau ɗinnan na tabbatar wariyar jinsi ce manufar waɗanda suka aikata kisan.
War eine rassistisch motivierte Tat.
A cewar Joe E. Ganau a lokacin gobarar ya ce ya ji ƙarar fashewar abubuwa har sau uku, ya yi ta kiran waɗanda suke zama a hawa na samansa a daidai lokacin da wuta ya mamaye ɗaukacin otel ɗin, ya dai yi ƙoƙarin tsallakawa amma ya gudu da ƙuna. Haka ma wasu matasa guda biyu 'yan Najeriya sun karye a ƙafafunsu bayan da suka yi tsalle suka dira ta tagar ɗaki. Washe garin aukuwar lamarin dai 'yan sanda sun fara binciken gungun waɗansu mashaya da masu mu'amala da muggan ƙwayoyi, waɗanda duk aka zarga 'yan Nazi ne. Amma daga bisani bayan shekara ɗaya ana bincike sai 'yan sanda suka yi watsi da lamarin. Tun a wancan lokacin ƙungiyoyin kare haƙƙin masu neman shari'a da ma yaƙi da ƙyamar Yahudawa sun bayyana cewa rashin nuna ko in kula na 'yan sanda da sauran hukumomi a shekarun 1990 yana faɗa wa waɗannan baƙin cewa rayukansu ba su da kima a gare mu. Yanzu dai fatan da ake shi ne duk da jimawar da aka yi gaskiya ta iya fitowa.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman da wannan rahoto. Ƙarshen rahoton nan namu na yau kenan a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da shirin Duniya Mai Yayi.